Sai ɗaya ya magani tana maganin makarici. Makiɗin na birnin masu rangwamen imani in ba guntun kafa da guntun hannu. Makiɗin Alhaji Umar na ƙara farin mutum mijin mai jidda.
La ilaha illallah.
Ana maka muna kuɗe.
Bismillah ya Allah.
Ko kai gara ga Allah ya tsira.
Allah mai sama bakwai dan ba.
Albarkacin Isa da Musa da Haruna har ma mu gaba ɗaya.
Ba mu abin ko ba dare ko ba rana.
Cikin dare ko rana Allahu
Ka zo da gobe da ɓacin rana.
Allahumma amin fatiha a hannun dama.
Ga sarkin da gwagwa.
Mutum mace huɗu.
Na ga babu kara za kaura.
Ruwan mutane ya tafi Allah ka cikin maza a kushewa.
Bature ma da sani. Wani dawa da
Mai mahaukata da hukuma. An kawo lafiya kan da daɗi kan ba daɗi kan sai an daure.
Yawwa yayi. Masu kallon mu da sauraron mu na wannan shafi mai albarka, sunana Jamilu Baushe, dan autan mahalba na garin Katsina. Kamar yadda kuke gani, ga ma a ƙofar gidan sarkin dawa Gwagwa. Idan kuka lalube ni a shafi na na Jamilun Kulu TV, insha Allah za ku ga abubuwan da za su faru a ƙofar gidan wannan sarkin dawa Gwagwa. Kuma ga mu tare da sarkin kiɗa na birnin Dukku, wanda ita wannan huska ba baƙuwa ba ce, mun saba kawo muku ita a cikin shirye-shiryenmu, amma dai ku biyo mu sannan a hankali don ganin yadda za mu zanta da shi ko da a cikin lokaci ne. Da farko za mu so mu ji sunanka.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ni sunana Hassan Abbas. Amma duk an suna kira na Hassan ɗan Kuturu.
Na'am. Hassan ɗan Kuturu, kowa ya san Hassan ɗan Kuturu a 'yan shekarun baya. Mafarauci ne.
Gaskiya ne.
Kwatsam sai aka ga Hassan ɗan Kuturu da ganga.
Gaskiya ne.
Me ya baka sha'awa ka sake farauta ka kama kiɗan farauta?
Gaskiya ni tun daga busa ƙaho.
Na'am.
Naga abin ya burge ni. Kuma naga abin ya burge ni, kuma Allah ya kaddara ina da abinci a ciki.
Na'am.
Amma a da lokacin ina busa ƙaho. Babana baya so.
Na'am.
Amma da ya gani abun ya riga ma zuciya, kullum in zai wa Hassan ya ce min, "Hassan, ka nemi naka halak na kanka. Ka abun wani ya burge ka ka ɗauka."
Na'am.
Ni ce ni duniya abun da bana so ɗanɗana in ji ɗanɗana wanda na haihuwa yayi daga sata sai luwaɗi.
Gaskiya ne.
Amma duk yaron da ya taso galadinci, in dai ɗan galadinci ne, sai ka samu yana aikin ƙarfi, yana yasan masai, yana aikin ƙasa, yana aikin gini, yana gina rijiya.
Na'am.
Wani ko tunda ta zuciya ta bata mutu ba, ina yasan rijiya, ina yasan masai.
Na'am.
Kuma muna zuwa aikin gini.
Na'am. Hassan, za ka ga duk abin da mutum ke yi za a ce akwai sila ko kuma yana da mai gida wanda shi ne ya tarbiyyance shi akan wannan abu. A cikin makaɗan farauta na Najeriya gaba ɗaya, waye mai gidanka wanda ya hore ka da wannan aiki?
Gaskiya Lawan Muhammad Lawan Eskila.
Na'am. Shi ne mai gidanka?
Shi ne mai gidana. Amma wani duniya wanda ya ban kaure in ware ratayawa a jikina. Allah ka ji kanshi, Allah ya gafarta masa, Allah sana gidan aljanna. Lawai ɗan Didi.
Da Lawai mai ƙaho kenan?
Da muka je a Fanisau. Rashin lahiya ta kama Usaini mai kiɗan bishi.
Allah sarki, eh.
Bai lahiya. Ko lawai ya ɗauki casa, ka daina busa, ɗauki bushin ka daga kaɗa.
To shi a lokacin yana ganin ka iya ne ko ka taɓa yi gaban shi ya gani?
A in raba suka zo, raba mai ƴan makaranta suka zo nan garin Na Bakori.
Na Bakori.
Ina ansa.
Na'am.
Amma lokacin ba bushin Usain da Usain asali da bushin Usain nan na waran kiɗan. Da bushin Usainin a Fanisau.
Na'am.
Na waran kiɗan.
Na'am.
Lokacin mun je wata hawan sallah Adagali Mesa da ɗan Saba. A lokacin kai.
Dan Allah ku shiru mana. Eh.
A lokacin muka je wani hawan Fanisau, Usain rashin lafiya ta kama Usain yana tari haka. A lokacin Usain launi mai ɗauko casa ka daina busin, kaga Usain bai lafiya, amma ga bushin nan karata ku je kuna ka ni sai in ma busa.
Hassan, ka kai shekara nawa da fara wannan sabga kwan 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 a ce Hassan gashi ya tabbata makaɗi? Ka kai shekara nawa da fara, daga lokacin da ka fara zuwa yau da muke wannan magana?
Gaskiya yanzu lokacin da na wani kiɗan dai confirm lokacin aka ware let down. Kuma koren nan asali wanda ya ware sai mun shi a duniya ta ba zan manta ba. Wani yaro ne ana ce mai Hassan Ƙerau. Shi ya ware bani kuɗi 30,000. Ya ce, "Hassan, na ga wata sana'a kake ba, kuma na kiɗan farautar nan ka iya musu ƙaho. Ga kuɗi ka je ka so bishi." Soja ya kawo ma Sabu Udula bishi zai saya. Sai soja bai saya ba. Sai soja bai saida ma Sabu ba sai ta ba. Sai soja kuma da fushin shi can Malumfashi. Ran da na gaya ma Hassan, Hassan na Ƙero, sai Hassan ya ɗirgo ₦30,000 ya bani. Ya ce ga na ba kyauta wannan 10,000, kuma ka hau mota. Wannan bishin na wajen wanda soja ya kawo ma Sabu Uduna ya saya. Ka tai ka sayo shi ka ɗauka, na maka duniya Allah lahira halaka ɗin kai.
Hassan, sabga kowace iri akwai nasarori kuma akwai ƙalubale.
Gaskiya ne.
Daga lokacin da aka fara kiɗin farauta zuwa yanzu, wani irin nasarori Hassan ya samu?
Gaskiya na samu nasara kuma na ga jarabta ta Ubangiji.
Na'am, to fara ba mu labarin nasarar.
Shi dama duk Ni gaskiya a kiɗan nan na wani kiɗan farauta, ni ban taɓa kawo ma raina zan samu ₦100,000 ta wata kaina ba. Amma in je zan wata ƙwallon in je in buɗe account, sai ga ni account ɗina uku.
Duk ta dalilin sabgan nan.
So da gin ciniki wannan harkar kiɗan farauta.
Gaskiya ne.
Kuma ni yanzu a harkar nan kiɗan farauta zan fara da mutum biyu duk duniya.
Dawa dawa kenan?
Duk duniya zai fara da Lawan Eskila, na mai 'yan makaranta.
Na'am. Su ne uwayen gidanka.
Ai.
Na'am. Hassan, bayan nasara, wani ƙalubale ka fuskanta daga sanda ka fara kiɗin farauta zuwa yanzu?
Gaskiya da na wani kiɗan farauta na ga jarabta ta Ubangiji. Kuma shi da mun shi duk bawa Allah ko ta halin ka akan sana'a ka sai Allah ya jarabce ka.
Wannan gaskiya ne.
Na je kiɗa a Matazu, a kalman da bindiga. Cikin kwana 20 na warke.
To Hassan,
Ko nan kaga jarabawa ce ta Ubangiji akan sana'a.
wannan Halibin da bindiga, ana cikin wasan ne aka yi shi ko kuwa abin ya faru?
Ana cikin wasan. Gaba da gaba ya zo zai kawo tsoho gari. Duka wa'anda aka yi ma abun gaban su, wa'anda mutum biyun wa'anda aka halba. Ni ɗaya ne na haye. Mu duka Duk sun mutu.
Sauran sun mutu. La hawla wala quwwata illa billah.
Kuma ni akan wannan sana'ai, mu duk duniya akwai wanda ya min wani abu in kuma mahalicci na ba zan manta shi ba.
Wane ne?
Akwai wanda ya ce Allah sa in na ji wurin sana'ata Allah sa a kashe mutum a kama ni. Lokacin da wani abin ya faru da ni. Akwai wanda kuma duk ya kira wani kiɗa gidansu ban je ba. Kuma kiɗa in ka kira wani zan je. In ba kira mu ni na ɗauki kanan kan kiɗa Eh.
Ba zai yiwu ina ba a haka nan. Ba a haka.
Da aka ce ma wani abin ya faru sai ya ce Allah sa in mutu. Kuma ga ba mutu ba.
To, A masu kallon mu, sunana Jamilu Baushe, dan autan mahalban garin Katsina.
Ai mutuwa ta Allah ce.
Ni ne nake tare da ku a cikin wannan shiri inda muke kawo muku hira da Hassan Mai Ƙaho. Hassan, daga lokacin da ka fara kiɗin farauta, da suwa da suwa ne suka taimake ka, ko da magani ko da shawara ko da gyara in sun ga kayi kuskure? A cikin mutane waye zaka iya tunawa yanzu waɗanda su suka da sun ga kai abu ba daidai ba za su kira ka su yi ma faɗa, ko in sun ga misali suna da wani maganin da za su baka, za su iya cewa Hassan a zo an shi kaza, a haɗa da kaza, za a yi kaza? A cikin mutane da wada za ka iya tuna ko da mutum biyu ko uku?
Gaskiya duk duniya ba wanda na ɗaya Umar na Allah ne.
Sarki mijin mai jidda, ai na'am.
Na biyun shi kuma akwai Malam Sobanu.
Malam Sobanu.
Eh.
To wai Hassan, ina so in tambaye ka. Malam Sobanu, an ce mana wata rana ka je gidan shi da ganga.
Ko cikin azumin nan naji yana Saudiya.
To kai Hassan, Malam Sobanu ya zama malami, an bar sare-sare, an bar faɗace-faɗace, an ba wani ne, kai baka gudun ka tada wa Malam Sobanu tuba kake iske shi har gida da ganga?
To a tsohon matsiyaci ne. Tun muna ɗan yara su ga suna harkai.
To da kuka ga suna harka, Hassan, baka gudun ka tunzura malam, malam ya aika aika?
A ai malam ai ba zai aika aika ba, ai to ya wuce yanzu ai. Da ne zai iya yi.
Malam Sobani yana garin Saudiya yanzu haka yana sauraron ka.
Yana ƙasar ma'aikin Allah.
Ka dan taɓa Malam Sobani mu ji.
La ilaha illallah.
Ba jahili ba, tashi ba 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 ko kare yanka sai mun ci mai kula da mu kamar
Malam Malam so ba
ba haka ba kuma kuma ta ta biki.
La ina bukatan gawa.
Masani ba jahili ba, yanzu ba ma ka da bismillah. Kullu ma malamai magada annabawa.
Ma mai gajajaja cikin ma'aikin Allah dai ba.
Amma da ce
Amma da cikin ma'aikin Allah dai.
dan sharifiya da sharifi, dan sharifiya da sharifi. Masu kula da mu kamar ban da bi haɗuwa kuma kyauta.
Wata ne magina Isa Isa.
Mai ƙoƙarin tsiya a bakin gauro ya yi mun gani.
Amma ne magina Isa Isa.
Mai ƙoƙarin tsiya a bakin gauro.
Amma da basira kora ya kaura. Duniya mora duniya a bara ba.
Kwana ne bare.
Amma da Muhammad shi ma ya kaura.
Ba abun duniya ma ta duniya ma.
Amma ne magina Isa Isa.
Shi ma ya biya ba shi da bai. Shawarar sarki gwagwa.
Sarkin da mutum hasuta.
Amana ce na farko amana.
Da babu kama ya kaura.
Zai mutanen kai ta Allah ka ji ka ba ku shirya.
An ci sara ki dai fa.
Ba ta kuma da asiri ba alheri. Mai tafiya da Garba kaba mai gidan mutanen dahiya.
Ya isa haka nan. Ya isa haka nan. Hassan, sannu da ƙoƙari.
Kare.
Ai kai irin wannan gaba ɗaya sai ka hana ni aikin. To, masu kallon mu, ga mu dai tare da Hassan mai ƙaho, ko in ce Hassan mai bishi, domin ya aje ƙaho. Ku biyo mu sannu a hankali insha Allah, ko da zuwa anjima ne, dan ganin yadda Hassan zai bata a cikin wannan hili. Hassan, akwai wata tambaya da nake so in maka ƙwara guda. Akwai wani kiɗi da duk duniya har yanzu ban ji wani makaɗin farauta da ke yin shi ba sai Lawan Eskila.
Gaskiya ne.
Ya aka yi Lawan bai koya maka wannan kiɗin ba? Ya nema Alhaji Umar na ƙala ko mun sarki yake ganin kamar ba.
Umar asiri bai ba da mamaki. Umar asiri bai ba da mamaki. Da ba shi da dabba tukun
Shehu ya Tukuntawa.
Kowa ce gida gari ba nisa.
Allah ji kai baba da ya kaura.
Sanin ciyawa bashin kwanta. Subhanallahi, lokacin da aka yi kowa ya san kowa, ba ko Chadi, ba ko Kamaru, ba ko kaba da Sahara. A dawo lafiya. Ya da ba san cikin ta ba san kukanta.
A ba wata wata kana ta kwana ne ta ta yi Ma dukun zuwa ma dukun dawo
Shi ne ba kwana bai bacci ba. Ta su kan nasu.
Ma zama kare da mutane bai ba.
Ta su kan nasu.
Amma na na da lamun tarihi.
Amana ke riko amana sai da amana madugu.
A Hassan, in muka ci gaba da wannan abu ba za mu kai ga yadda muke so ba. Na ji daɗi dai, na kuma gode, kuma ni ma zan biya in Allah yadda. Akwai mutum biyu da nake tunanin kaman akwai Ɗahiru Giwa.
Gaskiya ne.
Akwai
Mai gidan mata anaki. Sarki matasa
Ya ko ba birnin Lagos.
Akwai
Alhaji
Mai ba buhun kaya.
Gaskiya ne.
Uban na kai.
Akwai Aliyu Dogo.
Amana Alhaji Musti,
mutanen Ogere, yanzu haka tare da mu a cikin wannan shirin.
Mai ba ne ba ta gada da ya ba ta ta ma zo ba.
Fata kaza ba.
Na jami'in da bauke ya
Gari da ta watsa labaran banza.
Na Umar na da.
Umar asiri mai ba da mamaki mai ba wuta da
Amana sarkin bindiga
mai naman gari da naman daji.
Na sarkin bindiga mutan Katsinawa.
Wanda bari an yadda Allah ka kira Kabiru mai Katsinawa.
Hassan, abu na ƙarshe. Wannan dai ita ce hira karan farko da muka fara kawo mutane da kai. Za a samu comment wurin mutane, wasu fatan alkhairi, wasu neman shawara, wasu kuma shawarar za su ba da.
Gaskiya ne.
Mai yiwuwa wasu za su iya buƙatar su baka wani abu ko kyauta ko wani abu mai kama da wannan. Mutane za su iya neman mu ta lambobin wayar da muke ɗorawa a channel ɗina mai suna Jamilun Kulu TV. Insha Allahu za a ji ƙarin bayani daga Hassan. A ƙarshe, akwai ɗan zarto magagarin katako.
Gaskiya ne.
Yanzu haka yana Libya yana kallon ka.
Yana Libya.
Wani sako gare ka gare shi? Me kake so ya tuhuma da shi in zai dawo daga Libya?
Da ba wani ana yi dai fa.
Kafin ta ma.
Wannan ne mai gidan mutanen Saulawa ba.
Amana ce riko amana sai da mai tafiya da Hassan na kutun ku Ebola.
Amana ne mai gidan mutanen Saulawa ba.
Ba su da ba shi da bashi Allah ba ka hankali mai tafiya. Tafiya ba mutuwa ba. Ka ci da ba shi da ba ko a daula da daɗi kan ba daɗi kan ga sun taure.
Ina mata fatan alheri yadda yake neman abinci, Allah ka maido shi lafiya.
Allahumma amin.
Allah ka maido shi lafiya. Allah sa abun da ya je samu kuma Allah ka bashi.
Allahumma amin.
Ina mai fatan alheri, Allah ka maido shi lafiya.
To muna godiya, wannan shine ƙarshen wannan shiri namu, sai ku biyo mu sannu a hankali an jima zuwa cikin hili don ku ga yadda Hassan zai gudanar da wannan sana'a tashi. Hassan, mu ne maka fatan alkhairi.
Alhamdulillah, na gode.